Kallon mu da sauraron mu a gida, ina mana marhaba lale da zuwa babbar headquarter 'yan sanda, a inda zan gabatar mana da kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna ta samu a wannan lokaci. Nasara ta farko ita ce inda rundunar ta yi nasara wato fasa wani gungun mutane takwas da suka shahara gurin sata da fashi da makami. A ranar 8 ga watan Satumba na shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 2 na dare, rundunar ta yi nasarar kama wayannan mutane da kuke gani a tare da ni a bisa samun su da hannu dumu-dumu a cikin aikata laifin sata, inda suka tare wani bawan Allah da yake ɗauke da wato kaya da zai kai wani guri, wanda suka haɗa da wato lesi, lesussuka na mata da kuma atamfofi, sai kuma yadi-yadi wanda aƙalla jimillar kuɗinsu zai tasamma naira miliyan 4. A yayin gudanar da bincike, rundunar ta yi nasarar samo wa'innan kaya gaba ɗaya daga gurin wa'innan bayin Allah, haɗi da kuma ƙwato motocin da suke amfani da shi gurin aikata wannan aika-aika guda biyu. Na farko akwai wata mota ƙirar Golf, Golf 3 mai registration number KMC 850 AJ da kuma wata mota ƙirar Ford mai ruwan toka mai lamba kamar haka RBC 873 XP, wanda aka same su ɗauke da wayannan kaya da aka sato. Amma bari mu ji daga bakin su. Malam, ya sunanka? To. Wayannan su waye a tare da kai? To, ga ku a hannun rundunar 'yan sanda, ko za ka yi ma masu kallon mu da sauraron mu bayani a taƙaice na me ya janyo haka?
Mun samu kaya ne a bakin titi. Mota an tare ta, an sa mata duwatsu can ne, ko da muka zo muka kawo watse, muka ci gaba da ɗiba, muka sa ga motoci guda biyu. Su ne muka taso muka biyo hanyar Funtua, mun taho Funtua nan mun tsaya, mun san ma inda za a tafi da kayan ba. Ana nan sai ga 'yan sanda sun zo sun kama mu. Nan Funtua. Cikin Funtua, cikin Funtua.
A yayin gudanar da bincike, shi wannan bawan Allah da aka yi ma wannan fashi da makami ya ba da bayanin yadda abin ya faru, a inda ya ba da adadin wa'inda suka yi wannan aika-aika, inda ya bayani kamar haka, ya ce yana tafiya aka sa mai dutse a kan hanya, inda dole hakan ya tilasta mishi tsayawa. Bayan tsayawar shi, aka fito da shi a mota, aka ɗaure shi, kuma aka mai bugun tsiya, sannan aka kwashe wa'innan kaya. Me za ka ce?
Gaskiya ranka dai duk ba haka ne.
To, bayan wannan kaya da muka same ku da shi, sai wani bayani za, ƙarin bayani za ka yi mana game da wannan? Wannan shine fita na nawa a taƙaice?
Wannan shine fita ta uku.
Fita ta uku. To, sauran na baya me da me aka yi?
Mai ne ranka dai an ka samu nan bakin kasuwa inda an ka ci kasuwa an tashi.
Aka ci kasuwa?
An ci kasuwa, ranar kasuwa ne.
Eh.
Haka ana kasuwa na zuwa ba ko bai san wanda zai yi magadi yana biɗan mota in an ci kasuwa.
Eh.
To a nan dole ne an ka samu jarka 10.
To yaya kuke yi ku yi wannan?
Ranka dai mu lallaɓuwa muka, in mun ga an ci kasuwa, in kana ko kana kwana ko ba ka gani ba shine muka.
Banda na mai kuma sai wanne?
Sai gero shi ma kasuwa ce an ka sai man ko sun kasuwa.
Shi kuma ya aka yi aka ɗauki geron?
Shi ya baki ba ranka dai bakin kasuwa ke an ci kasuwa.
Eh.
Yan buhunan na irin masu tafiya talatin. Su ne guda takwas sai shinkafa.
To idan aka ɗauki wannan kaya, ya ake yi da su?
Ranka dai wanga dai turame da aka ɗauka mata kuma samun turame ba Allah illa an same su ne don ka tsaya a cikin sai an sanda na kawo wajen tun ƙarfe 2 har ƙarfe 5 safiya.
Ba a samu mai siya cikin dare ba.
Ba a san ma wanda ka ɗauka su ba, ba samu.
Don ba a saba yin ɗaukan atamfofin ba.
Eh, amma shi abincin nan an ka ɗauka raba, kaga shi ne kowa guda guda aka ba shi. Kowa ya sani ne.
Sannan yaya kuke yi gurin aikata wannan? Ina so ka yi bayani cikakke saboda masu kallon mu da sauraron mu su ji, su ɗauka izina saboda su ma su ƙaru. A bayanin da kuka yi a motoci biyun da kuke amfani da su, kun faɗa kun ce kuna amfani da ɗaya ku je ku yi zarya a duba a ga wasu kayan ne za a iya ɗauka ko? Sannan a dawo a ɗauka.
Ai ranka dai mu lallaɓe muka yi kasuwa.
Lallaɓe.
Allah ya ba mu sa'a, in ba mu sa'a kowa.